Wataƙil kana haɗa network a gida, ko a ofis, ko a wurin buga wasanni na zamani, ko a babban kamfani. Amfani da network cable da ya fi dacewa zai iya sauya komai. Amma sakamakon akwai mabambantan nau'ikan cable available, yana iya zama da wahala a zaɓi wanda ya fi dacewa. A wannan bidiyo, za mu tsunduma ne cikin komai da ya kamata mu sani dangane da network cables, menene su, yadda suke aiki, da kuma wanda ya fi dacewa da buƙatar ku. Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wannan channel mai albarka. A yau za mu tattauna ne akan network cables, jarumai a fagen networking da ba a cika ambaton su ba balle a yabe su. Waɗannan cables ɗin amfani da su dole ne wajen transferring data tsakanin na'urori, sannan za ku same su kala daban-daban, rukuni mabambanta. Bari mu fara da na asalin, okay? Network cables shine ainihin hanyar sadarwar da data ke bi tsakanin na'urori biyu ko fiye da haka. Wannan data ɗin na iya zamantowa komai, kama daga email ɗin da muke turawa har zuwa manyan files da muke downloading. Sauri da kuma ingancin tafiyar wannan data ɗin mai girma ya dogara ne da kalan nau'in network cable ɗin da ake amfani da shi. Yanzu bari mu duba mu ga kalan nau'ikan mabambantan network cables da za ku iya taraswa. Network cables ɗin da aka fi amfani da su su ne kamar haka. Ethernet cables, wanda sun ƙunshi twisted pair cables irin su category 5e, waɗanda ake taƙaita su da cewa Cat 5e, Cat 6 da kuma Cat 6a. Sai kuma coaxial cable, waɗanda sau da yawa ake amfani da su wajen cable internet connections, sai kuma fiber optic cables, waɗanda su kuma an fi amfani da su saboda matsanancin saurinsu da kuma matuƙar nisan da suke iya ɗauka. Ethernet cables dai an fi amfani da su a gidaje da wuraren kasuwanci. Suna da sauƙi sannan suna iya wadatarwa bakin gwargwado. Za ku same su a cikin rukuni daban-daban, wato categories, wanda nan ba da jimawa ba za mu fayyace su. Ethernet cables an rarrabe su da gwargwadon abubuwan da suke iya yi. Wannan shine breakdown ɗinsu a taƙaice. Categories ɗin Ethernet cables sun fara tun daga 1, waɗanda layukan tarho ke amfani da su da kuma layukan modem, wanda a yanzu zai wahala ku sami category 1 zuwa Cat 4. Don haka za mu fara bayani daga Cat 5e da suke available a kasuwa. Cat 5e na iya ɗauka da kuma jure saurin network na gigabit 1 a daƙiƙa ɗaya, wato 1 gigabit per second, ko ka taƙaita ka ce 1 Gbps. Matuƙar iyakan nisan tsawon da Cat 5e ke iya ɗauka 1 gigabit per second shine mita 100. Cat 5e na nufin category 5 enhanced na Cat 5, kuma dai ana matuƙar amfani da Cat 5e a networks mabambanta. Cat 6 na bayar da speed sama da 10 gigabit per second, amma sai dai yana da iyakar nisan mita 55 akan wannan sauran. Idan ya wuce mita 55, zai koma supporting akan 1 gigabit per second a mita 100. Manufar samar da Cat 6 shine don samun sauri mafi kwanciyar hankali da kuma jin daɗi. Sai kuma Cat 6a, wanda shi Cat 6a za mu iya cewa Cat 6 ne aka inganta sa. Yana supporting 10 gigabit per second a tsawon cable mita 100. Har ila yau, Cat 6a na da garkuwa jikinsa da muke kira da shielding domin rage wa network ɗin abubuwan da ke shigowa su gurɓata signal da muke kira da interference. Cat 7 da Cat 8, su waɗannan su ne sababbin shigowa. Tare da Cat 7 na ɗaukan sama da 10 gigabit per second, sai Cat 8 sama da 40 gigabit per second. Sai dai mafi aksari an fi amfani da su a wurare irin su data center da kuma wurin da ake tsananin buƙatar sauri wajen ayyuka, wato high performance applications. To kai network engineer, wanne za ka zaɓar wa waɗanda kake wa designing network? Eh, mafiya yawan gidaje da ofisoshi Cat 5e ko Cat 6 zai matuƙar wadatar da buƙatansu. Amma in dai a nan gaba aka iya buƙatar kasantuwar ta'ammuli da manyan data akan wannan cable ɗin, Cat 6a ko Cat 7 zai fi dacewa da irin wannan ayyukan. Bari mu yi magana akan cables masu garkuwa da marasu garkuwa. A turance mu ce shielded da kuma unshielded cables. Bambancin duka yana ga kariya ne bisa ga interferences, wato abubuwan da ka iya gurɓata signal ɗin da ke flowing cikin wannan cables, kamar dai yadda na ambata da fari. UTP cable, wato unshielded twisted pair cable, Su ne suka fi zamtowa common da kuma yawan amfani a mafiya yawan wurare mabambanta. Sai kuma shielded twisted pair cable, wato STP cables, a gefe ɗaya da suke da ƙarin shimfiɗa na garkuwa domin kariya daga electromagnetic interference, EMI. Misalin irin su walƙiya, tsawa da kuma sauti mai tsananin ƙarfi. Hakan ya sanya irin waɗannan cables ɗin suka fi dacewa a bigire da ke da hayaniyar kayan lantarki, wato electronic noise, ko kuma wuraren da cables ɗin da ke haɗe da hanyar wutar lantarki, wato NEPA. Idan kuma kuna buƙatar matuƙar saurin tafiyar network komai nisan wuri, fiber optics cables su za ku jewa. Ba kamar Ethernet cables ba da ke amfani da sigina na lantarki, wato electrical signal, fiber optics na watsa data ne a matsayin haske ta cikin wani ɗan siririn maɗaurin glass ko plastic. Duka dai na san mun san yadda haske ke da matuƙar sauri, wanda har yanzu ban zaton scientists sun iya gano abin da ya fi haske sauri. Ni dai ban sani ba, in wani ku ya sani ya rubuta mana a comment section. Fiber optics cable su ne maganin electromagnetic interference, sannan suna iya handling manya-manyan bandwidth sama da cables na copper da Ethernet cables ke amfani da shi. Duk da haka, su ɗin sun fi tsada sosai, sannan suna buƙatar kayan aiki na musamman don haɗawa da kuma maintaining. To, ta yaya za mu iya zaɓen cable ɗin da ya fi dacewa da buƙatar mu? Duka za mu iya tattare su cikin muhimman abubuwa uku da ake buƙata: sauri, nisa da kuma muhalli. Idan kuna neman speed sama da 1 gigabit per second, Cat 5e ko Cat 6 zai wadatar. Sama da haka kuwa sai ku nemi Cat 6a ko 7. Idan kuna son tafiyar da cable nesa sosai, musamman a ce sama da mita 100, fiber optics shine fi dacewa. A wurare da ke da electronic interference, ku zaɓo shielded cables. A mafi yawan gidaje ko ofisoshi, unshielded cables na iya aiki ba matsala. Insha Allah, idan mun fara ajin practicals a jerin karatuttukanmu na networking, za mu ga yadda ake haɗa waɗannan cables ɗin da connectors ɗinsu, da kuma mabambantan nau'ikan cables ɗin nan, har da yadda ake testing kowanne. Wannan shine a taƙaice cikakken bayani game da network cables. In ka samu wannan bidiyo mai matuƙar amfanarwa, kada ka manta da like, subscribe ga wannan channel domin samun darussan tech masu matuƙar amfanarwa. In har akwai wani tambaya da kuke da shi, za ku iya ajiye mana a comment nan ƙasa. Na gode da kallon bidiyon mu, sai na gan ku a bidiyo na gaba. Insha Allahu, ku huta lafiya, networkers.